Darasin Rayuwa, shirin da ke tattauna muhimman hanyoyi na inganta rayuwa da kuma alaƙar zamantakewa, wanda Abdullahi Ashwar ke gabatarwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da wannan lokaci, sannunmu da sake haɗuwa a cikin shirin darasin rayuwa, inda muke kawo waɗansu darussa da suka shafi rayuwar mutane, yadda mutum zai gyara da inganta rayuwarsa da kuma iya kyautata mu'amala tsakaninsa da mutane, yadda al'umma za su bi waɗansu hanyoyi domin kawo sauƙi da magance matsalolinsu. To muna kan maudu'i, gagarumin maudu'inmu na farko mai suna yadda za ka zama mutumin kirki, wanda har mun kwararo shirye-shirye masu ɗan dama, mun shigo wata marhala da muke kira wane ne cikakken mutumin kirki. To a shirye-shiryenmu na baya mun fara jawabi akan dalili guda uku da ke sa mutane suke zama mutanen kirki, wasu saboda munafurci ne, wasu saboda kwaikwayo ko kwafe, wasu kuma saboda fahimta da gamsuwa. To yanzu za mu shiga marhala ta uku mai bayani a kanta, shine waɗanda suka zama mutanen kirki saboda fahimta da kuma gamsuwa. To idan muka duba wannan kamar yadda muka faɗa a baya, su ne ainihin mutanen kirki. Wanda ya zama mutumin kirki saboda ya fahimci hakan ne ya dace kuma ya gamsu a ran shi, to wannan shine cikakken mutumin kirki, baya wanda yake yi saboda kwafa ba. Me yasa aka ce haka? Yayin da ka gane abu kuma ka gamsu, shine a bisa raɗin kanka zaka ke yin abun nan, ba ra'ayin wasu kake bi ba, ka san me kake yi. Kuma ko me za a yi, bayan da za a yi wani ya ziga ka, ka je ka yi. Yanzu dukkaninmu kowa ya san cewa wuta tana cutarwa, bayan da za a yi wani ya ta ziga ka yana ai kai jarumi ne, shiga cikin wuta ta ƙona ka, ba za ka shiga ba, ko me zai ce sai dai ya faɗa, saboda ka gamsu a ranka cewa wannan abu ne da zai cutar da kai. To haka zalika idan ka gamsu, duk wata ɗabi'a mara kyau ka gamsu mara kyau ce, shi yasa ba ka yi. To kaga ba zai yi wasu su zo su ziga ka su ce ma je ka kai kaza ba, ai shine wayewa, shine cinyewa, ko kuma saboda ganin suna yi ko da ba su ce ma ka yi ba, ka kwaikwaya ka je ka yi. Kaga baka da kwafe, gamsuwa ce ta sa kake yi. To idan mafi yawan ɗabi'unka, abubuwan da kake aikata, kana aikata su ne saboda ka gamsu da daidansu, kuma mafi yawan abubuwan da kake guda kana gudar aikata su ne saboda ka gamsu da illarsu, to yana wahala ka riƙa wannan. Kai za ka zama cikakken mai gaskiya, ba ka da nuku-nuku, ba ka da kwana-kwana, ra'ayin kanka kake bi saboda gaskiyar da ta bayyana a gare ka bisa gwargwadon irin ilimi da nazari da Allah ya hore ma. Abin da kawai yake iya sa mutumin da ya zama mutumin kirki sakamakon fahimta da gamsuwa ya sauya shine ka kawo masa wani ilimin da hujjoji da suka fi waɗanda suka sa yake yin abin da yake yi a baya. Daman shi hujja ce ta fahimtar da shi, ta gamsar da shi. To hujja za ka kawo mai domin ka fahimtar da shi wannan abin da yake ba shi ne mafi kyau ba, kaza shi ya fi, sai ya gane inda kuskurensa yake sai ya gyara. A lokacin nan ba za mu ce ya sauya daga mutumin kirki ba, a'a, ya sauya daga wani hali na kirki ya koma zuwa mafi kirki, ci gaba aka samu kenan. Wannan shine abin da ake nufi. Tun ainihi dalilansa ne suka yi mai ba su da, ko kuma ba su yi ƙwari kamar yadda ya samu sababbin dalilai masu ƙwari ba. Wani kyakkyawan misali da nakan yawan ba jama'a shine misali idan babba yana rubutu, rubutun babba yawanci yana ɗan zuwa da sauri kuma yana ɗan harhaɗewa, amma rubutun yaro yana yin su ne dalla dalla kuma gwara gwara. To yayin da yaro da ya saba yin ABCD wataƙila ma kawai irin capital letter yake, manyan baƙi baya da ƙananan baƙaƙe. To kawai idan ya ga babba yayi wannan rubutun, ya rubuta wasiƙa, sai ga yaro yana dariya, ha, ji wani jagwalgwalo. Yaro yakan yi irin wannan shi saboda me gani yake ya za ka rubutu haka. Yayin da yara suna ma dariya rubutun ka jagwalgwalo ne, shin ƙoƙari kake ka sauya ka mayar da naka ya irin yadda ba za su ce jagwalgwalo ko ci gaba kake da kayanka? Idan ci gaba kake yi, me yasa? Saboda ka gamsu wannan abin da kake daidai ne kuma yaran ba su fahimta ba ne. To yadda ka zama mutumin kirki saboda fahimta da gamsuwa, duk waɗanda za su zo su riƙa ma ziga suna cewa hakan da kake ba shine cinyewa ba, hakan ƙauyanci ne, ba haka ake yayi ba, ka fito ka faso gari ka yi kaza, yanzu kaza ake, ba ruwanka. Sai da gani kamar yadda kake kallon yaron nan bai fahimta ba ne yasa yake dariya, su ma haka zaka da ka riƙa musu kallo, sai dai su riƙa baka tausayi kuma su riƙa baka dariya. To amma in dai baka kawo wannan ba, jama'a za su yi saurin su ruɗar ka, za su yi saurin su sauya ka. To har a yanzu a matakin kwafa kake, ba gama cika mutumin kirki ba.
Shi yasa a lokacin baya na ce mutumin da ya zama mutumin kirki saboda kwafe, a zahiri za a ga ba shi da matsala, amma a ainihi zai iya zama mai matsala sosai. Saboda wannan dalili komai zai iya sa shi ya sauya. To wannan yasa ya kamata a abubuwanmu, domin mu zama cikakkun mutanen kirki, ya kamata a karan kanmu mu riƙa samun gamsuwa da abin da muke. Kuma ta yaya za a samu? Shine ko me kake ka tsaya ka zurfafa tunani a kansa, kai tambayoyi akan kyawunsa. Ko me kake guda ka tsaya ka zurfafa tunani akan illolinsa, kai tambayoyi akan illar, ka gwada ka tantance har sai ka gamsu a ranka cewa yana da illa ka bari, har sai ka gamsu a ranka cewa wannan shi ya dace ka riƙa aikata. Idan mafi yawan ayyukanka kana haka, za a wayi gari ka zama cikakken mutumin kirki bisa yaqin. Abin da zai sauya ka sai dai ƙarfin hujja da ƙarfin ilimi da ya wuce wannan da ka samu, kamar yadda na yi bayani a baya. Wannan kuma shine zai tabbatar da zamantakewa sadidan cikin al'umma. Zai zamanto ba a tattaunawa ta kushe, sai dai tattaunawa ta baza ilimi. Yayin da kaga wani yana aikata abin da kake tunanin kuskure ne, to kaga ba za ka zo kai ta ce mai hakan ba cinyewa ba ne, a'a sai ka ilimin ka, tunda abin da yasa kai kaga baya yin daidai wani ilimi ne da kai, saboda kai ma naka bisa gamsuwa kake, to shi ma bisa gamsuwa yake, sai ku baza ilimi, ka dalilanka ya ka nashi, a sannan ne za a gane. Kai sai ka gane inda kake da kuskure in kai ne, ko kai ne baka mai fahimta mai kyau ba. A in kuma ka fi shi gaskiya, hujjojinka sai su sa ya gane. In kuma kowannen ku akwai gaskiyarsa, sai a comparing, a gwada. Daga nan sai mutum ya mai kowa ya gane inda yake da kuskure da inda yake da gaskiya, kowa ya gyara. Wannan ita ce ɗabi'a ta ilimi, ita ce ɗabi'a ta hankali. Kuma wannan zama mutumin kirkin ba muna nufin sai mutum mai tarin ilimi na karatu ne zai iya zama ba, a'a, in dai kana da ilimi na tunani, kana da tarbiyya ta ilimi, kana da ilimi na rayuwa, kana da nutsuwa ka fahimci abubuwa, to an gama komai. Ba sai ka tara sanin ka haddato abubuwa daga littattafai ba ko yawan karance-karancenka. Duk da za su iya ma amfani waɗannan a ɗora ka akan seti. Yana da kyau mutumin kirki ya kasance yana yawan karanta abin da zai mai amfani, da kallon abin da zai mai amfani, da sauraron abin da zai mai amfani. Mun yi bayanin wannan a darussanmu na baya. To amma dai a wannan babi ita gamsuwa ba lallai ma sai da waɗannan za ta zo ba. Ko da babu, matuƙar duk abin da kake ka gamsu bisa auna da dogon nazari, ko baka samu hujjojin da suka kankare ma wannan a matsayin mai kyau ba ne, to ka gama tabbata a matsayin mutumin kirki. Wannan shine cikakken mutumin kirki. Amma ko mu gane, domin mutum bai tsaya akan wannan ƙadami na zama cikakken mutumin kirki, yana buƙatar waɗansu abubuwa guda uku. A da farko na yi tunanin abu ɗaya ne, daga baya na yi tunanin biyu ne, sai a ƙarshe-ƙarshe na gane abubuwan biyu ma ba su isa ba, sai an haɗa da na uku a karan kansa. Kuma zai iya yiwa mutum ya samu ɗaya ko ya samu biyu ba shi da na ƙarshen, ko ya samu ɗaya ba shi da sauran biyun. Yana buƙatar abu uku. Abu na farko, mutum ya kasance yana da zuciya mai kyau. Na biyu, ƙwaƙwalwa mai kyau. Na uku shine ya samu haɗin kai tsakanin ƙwaƙwalwarsa da zuciyarsa. Wannan shine abubuwan da kake buƙata domin ka zama mutumin kirki. Zan yi bayani. Zuciya mai kyau ita ce zuciyar da za ta ke halarto ma alkhairi, zuciyar da za ta ke son ka riƙa aikata alkhairi, zuciyar da za ta ke ƙin ka riƙa aikata sharri. Na biyu, ƙwaƙwalwa mai kyau shine ƙwaƙwalwa da za ta riƙa nazari akan rayuwa, ta riƙa auna abubuwa, wannan ya dace ko wannan bai dace ba. Ita za ta riƙa tunatar da zuciyarka, ta riƙa ɗora ta akan seti. Na uku shine ingantaccen haɗin kai tsakanin ƙwaƙwalwar da zuciya. Ingantaccen haɗin kan nan shine zai baka, ya ba ƙwaƙwalwarka dama ta riƙa aikata abin da zuciya take muradi mai kyau, ita ma zuciyarka ta riƙa aikata abin da ƙwaƙwalwa take muradi mai kyau. Idan ka ji kana son aikata wani abu, ƙwaƙwalwa za ta tantance ma shi, sai ta gaya ma shi a me, a matsayin aiki ya dace ko bai dace ba. In ƙwaƙwalwa ta tantance ma ya dace, za ka kyautata shi ko da zuciyarka ta nuna ba ta son shi. In ƙwaƙwalwa ta nuna ma bai dace ba, za ka fasa ko da zuciyarka tana ta muradin aikata shi. Wannan shine abin da zai tabbatar da kai akan kirki idan kana da wannan. To wani yana da zuciya mai kyau amma ba shi da ƙwaƙwalwa mai kyau. Za a ga ya fara wasu abubuwan yana yin su masu kyau, rashin tunani zai sa wani lokacin ya faɗa cikin wata burinkaɗuwar da baragada da zai aikata a riƙa mamaki, sai a amma wani mutumin kirki ne fa, amma wani da alamar kaza. To ƙwaƙwalwa ba ta mai nazari kyakkyawa akai. Ba muna nufin mai kaifin basira ba fa, ko mai ƙoƙari a makaranta, a'a, ƙwaƙwalwarka ta riƙa aikin, ta riƙa halarto ma, tana Gwada ma abubuwan rayuwa, kana nazari, kana gane kaza natijarsa kaza ce, kaza ce. Wannan shine abin da muke nufi. To in dai mutum ba shi da wani kuma ƙwaƙwalwa yake da ita mai kyau, tana gaya mai kaza kai, kaza kai, amma zuciyar shi ta gurɓace, ta zama qalbul marid ko qalbul mayyit. Ita kuma zuciya ta riƙa kinsa mai ya riƙa yin abubuwa marasa kyau. To kaga ba zai hau kan ƙadami na daidai ba. Wani kuma yana da duka biyun, zuciya mai kyau da ƙwaƙwalwa mai kyau. Zuciya tana gaya mai abu mai kyau, ƙwaƙwalwa tana gaya mai, amma ba shi da ingantaccen haɗin kai tsakanin ƙwaƙwalwa da zuciyar. To kaga a wasu lokutan zai riƙa zamewa. In aka samu saɓani tsakanin ƙwaƙwalwarsa da zuciyarsa, ba za a iya samun haɗin kai ba, zai aikata ɗaya, musamman zuciya ta fi rinjaya, sai ya aikata muradin zuciya. In kawa zuciya ɗebe shi, sai ya aikata abu bisa kawa zuciyar nan da atifa, babu tunani. To wannan shine a taƙaice a game da ingantaccen mutumin kirki. To amma wasu za su iya tambaya su ce, yaya za mu iya tantance mutumin kirki a tsakanin mu'amaloli, musamman wanda za mu yarda da shi? Wannan za mu faɗa cikin darasinmu na gaba, shine a yadda za ka gane munafiki da ɗan kwafe, yadda za ka tantance mutumin kirki. A cikin darasinmu na gaba insha Allah za mu kawo wannan bayani. Muna godiya da goyon bayan ku, sai mu haɗu a cikin shiri na gaba. Allah ya sake sada mu da alkhairinsa. Ma'assalam.
Shirin Ashwar 360 TV ƙarƙashin jagorancin kamfanin Ashwar Media.